طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musabaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gidan TV mai albarka yake gabatar muku a cikin wannan wata mai albarka. A shirin da ya gabata, in ba ku manta ba, mun ɗauko bayani akan tarihin ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai guda 10 da aka musu bishara da gidan aljanna tun suna gidan duniya, wanda shine Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu. A yau in Allah yadda za mu ɗaura da bayani akan wani daga cikin waɗannan sahabbai guda 10 da aka musu bishara da aljanna, shine Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Az-Zubair ibn al-Awwam, shi ma mutum ne da ya fito daga cikin salsala ta Ƙuraishawa, mutum ne da ya fito daga gida na asali, daga tsatso mai daraja. Cikakken sunan shi shine Az-Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa na ainihin biyar, wato Qusay ibn Kilab kenan. Haka zalika wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Az-Zubair ibn al-Awwam, ya haɗa dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mahaifiyarsa, domin mahaifiyarsa ita ce Safiya bintu Abdul Muttalib, gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi wannan sahabi ta ko ta ina ɗan asali ne, ɗan dangi, kuma ta ɓangare biyu yana da alaƙa da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau wata ƙarin alaƙa da take tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ta ɓangaren matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Khadija bintu Khuwailid, domin mahaifin baban shi Al-Awwam Khuwailid shine ya haifi na Khadija radiyallahu anha. Az-Zubair ibn al-Awwam, mahaifiyarsa Safiya binta Abdul Muttalib ta kasance tana mishi alkunya da Abu Tahir, ma'ana alkunyar yayanta kenan Az-Zubair ibn Abdul Muttalib. Amma shi Zubair da kanshi ya kasance yana ma kanshi alkunya da Abi Abdullah, ma'ana yana alkunya da ɗan shi kenan Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhuma. Daga ƙarshe wannan alkunya ta Abu Abdullah ita ce ta rinjaye shi ya shahara da ita. Ana mishi laƙabi da Hawariyur Rasul. Ma'anan alhawari shine mutumin da yake mataimaki a gare ka, wanda ya kai matuƙa wurin ba da taimako gare ka, shine ma'anan hawari. Wannan laƙabi da ake ma Zubair ibn al-Awwam ya same shi ne daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Khandaq, kamar yadda za mu ji insha Allah. Wannan sahabi, kamar yadda muka yi bayani, ɗan asali ne, ɗan dangi. Shi yasa Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu, shahararren mawaƙin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana yaban shi cikin wasu baituka nashi da yake ƙara nuna mana irin daraja da kuma wato asali da wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Yake cewa: wa inna mar'an kanat Safiyatu ummuhu wa min asadin fi baitihi lamuraffalu Lahu min rasulillahi qurba qaribatun wa min nusratil islami majdun mu'athalu. Yake cewa lallai mutumin da Safiya bintu Abdulmuttalib ta kasance ita ce mahaifiya a gare shi, sannan kuma ya kasance ya fito daga gidan Banu Asad, ƙabilar da Az-Zubair ibn al-Awwam ya fito daga cikinta kenan ta ɓangaren mahaifin shi, ya ce lallai wannan mutum lamuraffalu, ya ce ma'ana abin girmamawa ne, abin a jinjina mashi ne, saboda mutum ne da ya haɗa asali mai kyau ta kowane ɓangare. Ya ce lahu min rasulillahi qurba qaribatun, ma'ana yana da kusanci na kusa sosai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar yadda muka ji ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mahaifin shi a kakan shi na biyar, sannan ta ɓangaren mahaifiyar shi kuwa mahaifiyar shi ita ce Safiya binta Abdul Muttalib, goggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa min nusratil islami majdun mu'athalu, sannan ya kasance ta ɓangaren a taimako da kuma ainihin ba da gudunmawa ga addinin musulunci, shi ma yana da wani matsayi maɗaukaki a wannan ɓangare. So da haka wannan sahabi sahabi ne mai daraja, kamar yadda za mu ji da yawa daga cikin falolin shi da darajojin shi a nan gaba insha Allah. An haifi Az-Zubair ibn al-Awwam a cikin garin Makka, haifaffen garin Makka ne. An haife shi a shekara ta 28 a ainihin kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kasance tsara ne ga Talha ibn Ubaidillah da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas, ma'ana tsare kun juna ne su, kusan lokaci ɗaya aka haife su. Waɗanda suka yi rayuwa da wannan sahabi mai albarka suna siffanta mana shi da cewa ya kasance a mutum ne kamar yadda ɗan Urwa ibn Zubair ya siffanta shi, yake cewa ya kasance mutum ne dogo, yana da tsayi, har ya kasance idan ya hau dabba ƙafafuwan shi suna taɓa ƙasa saboda tsawon shi. Sannan ya kasance mutum ne a ainihin wanda yake ba shi da haske sosai, ma'ana ba fari ba ne irin ƙalƙal ɗin nan, fari ne wanda yake da ɗan jajajaja a tattare da shi. Sannan kuma mutum ne da ba shi da ƙiba sosai, ba shi da jiki, sannan ba shi da gemu mai yawa. Ya kasance mutum ne gwarzo, jarumi, sadauki, ya shahara da gwarzantaka a fagen gwagwarmaya. Allah ya ƙara mushi yarda. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ya albarkace shi da karɓan musulunci tun farkon al'amarinsa, domin yana daga cikin na farko-farko da suka musulunta suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin waɗannan mutane guda biyar da suka karɓi musulunci ta hanyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ya musulunta tare da Uthman ibn Affan da su Talha ibn Ubaidillah da Abdurrahman ibn Auf da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waɗannan sahabbai guda biyar dukkan su kusan a lokaci ɗaya suka musulunta ta hanyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a lokacin da ya bijiro musu da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bayya kwaɗaitar da su irin alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke da shi. Nan take waɗannan sahabbai ba su tantama ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka gaggauta yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka samu wannan matsayi da ɗaukaka ta kasancewa ɗibar fari na wannan al'umma da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair ibn al-Awwam ya musulunta tun yana matashin shi. Ya musulunta tun yana matashi, domin a lokacin da ya musulunta shekarun shi 16 a rayuwa, ma'ana bai ma riga ya girma sosai ba. Saboda haka wannan yake nuna mana irin daɗewar Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu a cikin wannan addini na musulunci. Kuma har ila yau wasu daga cikin 'yan uwan shi shaƙiƙai sun musulunta, kamar As-Sa'ib ibn al-Awwam da kuma 'yar uwar shi Ummu Habib radiyallahu anhuma. Haka mahaifiyar shi Safiya binta Abdul Muttalib, goggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma Allah subhanahu wataala ya albarkace ta da musulunta. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ya kasance mai tsananin so da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan ƙarami. Wani abu da zai bayyana mana wannan irin so da Az-Zubair ibn al-Awwam yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a abin da aka rawaito cewa wata rana shedan Ya yaɗa jita-jita a garin Makka cewa an sace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair ibn al-Awwam a lokacin shekarun shi ba su wuce 12 ba. Tun daga jin wannan labari, Az-Zubair ibn al-Awwam ya ɗauko takobin shi, ya zare shi, ya shigo cikin gari. Yana shigowa sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya. Sai manzon sallam yi mamaki, ya ce, "Zubairu, ina za ka je da wannan takobi haka?" Sai ce, "Ai na ji labari ne ana yaɗa cewa wai an sace ka, shine na ɗauko takobi na domin in riski duk wanda ya sace ka, in sare kanshi da wannan takobi nawa." Mutane da yawa suka yi ta mamaki irin yadda yake gashi ɗan ƙarami a lokacin, ba shi da shekaru, amma kuma saboda irin ƙauna da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kai shi ga ɗaukan irin wannan mataki. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu haka ya ci gaba da gwagwarmaya, ya ci gaba da jajircewa akan wannan addini na musulunci, ya jure duk wata wahala da duk wani irin tsangwama da musulman farko suka fuskanta, wanda wannan tsangwama da cutarwa da waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fuskanta yi sanadiyar hijirarsu zuwa garin Habasha a wannan lokaci. A lokacin da Az-Zubair ibn al-Awwam ya yi wannan hijira zuwa garin Habasha, yana da shekara ainihin 28. Baya ga haka, ya yi hijira zuwa garin Madina bayan dawon shi daga Habasha, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabban shi da su yi hijira zuwa garin Madina domin su samu damar cikakkiyar dama ta bautar Allah subhanahu wa ta'ala bayan irin tsangwama da kuma karan tsana da aka ɗora musu a garin Makka. A lokacin da Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ya isa garin Makka, kamar yadda ya isa garin Madina, kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ya ƙulla wata alaƙa ta 'yan uwantaka tsakanin muhajirai da suka yi hijira daga garin Makka da kuma al'ansar, mutanen Madina kenan. Ya ƙulla alaƙa a tsakaninsu, ya haɗa mutane bibbiyu a matsayin 'yan uwa. To Zubair ibn al-Awwam ya samu wato falalar yin alaƙa da ɗan uwan shi daga mutanen al'ansar, wanda shine Salamatu ibn Salama ibn Qais ibn Waqsh afwan, shine ya kasance ɗan uwan shi a wannan alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla tsakanin muhajirai da al'ansar. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ya ci gaba da lazimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ci gaba da ba da tashi gudunmuwar wurin ci gaban wannan addini na musulunci. Ya halarci yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan gabaki ɗaya yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi babu wani da Zubair ibn al-Awwam bai halatta ba. Ya halarci yaƙin Badar, wanda shine yaƙi na farko da aka yi a tarihin musulunci. Ya samu falalar halattan wannan yaƙi, domin kamar yadda muka sani, yaƙin Badar yana da falala ta musamman akan sauran yaƙoƙi da aka gabatar a musulunci. Bal kusan sahabin da ya halarci yaƙin Badar yana da wata falala ta musamman sama da sauran sahabban da ba su halarci yaƙin Badar ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya bayyana falalarsu a cikin hadisi, yake cewa: "Ma yudrika la'alla Allah attala ala qulubi ahli Badar faqalu isna'u ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum." Ma'ana, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Haka zalika Az-Zubair ibn al-Awwam ya halarci yaƙin Uhudu, kuma yana daga cikin waɗanda suka taka rawar gani a wannan yaƙi na Uhudu, domin yana daga cikin sahabban da suka tabbatu a lokacin da aka jarabci wasu daga cikin sahabbai daga da ja da baya a wannan yaƙi na Uhudu. To shi Az-Zubair ibn al-Awwam, kasantuwar shi yana daga cikin jarumai, sadauki ne, yana daga cikin waɗanda suka tabbatu, suka tsaya, suka ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
Sannan yana daga cikin waɗanda Suka sake fita washe garin ranar yaƙin Uhudu a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabban shi da su bi sahun mushrikan Makka domin su nuna musu cewa har yanzu suna da sauran ƙarfinsu, ba su karaya ba. Azubair ibn al-Awwam yana daga cikin waɗanda suka fita suka bi sahun mushrikan Makka a wannan lokaci. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha wata ran take ba wa ɗan shi Urwa ibn Zubair labari, take cewa mahaifinka yana daga cikin waɗanda suka samu wannan falala ta bin sahun mushrikai a yaƙin Uhudu. Haka zalika Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ya halarci sauran yaƙoƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar, kamar a ainihin yaƙin Khandaq, wanda a wannan yaƙi shi ma ya samu wata lambar yabo ta musamman, a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi wannan laƙabin da ya shahara da shi, shine Hawariyur Rasul. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shela cikin sahabban shi cewa wane ne zai tashi ya je ya jiyo mishi, ya samo mishi labarin ainihin Ƙurayshawan Makka da suka kafa sansaninsu a wannan yaƙi na Khandaq. Az-Zubair ibn al-Awwam nan take ya miƙe ya ɗauki nauyin isar da wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi laƙabi da wannan laƙabi da ya shahara da shi, shine Hawariyyu Rasul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli nabiyyin hawari wa hawariyyu Zubair. Ma'ana kowane annabi yana da wasu mataimaka, yana da wasu mataimaka da suka kai makura wurin taimaka mai, waɗanda ba su ƙasa a gwiwa ba wurin ba shi taimako da kariya. Kuma Az-Zubair ibn al-Awwam ɗaya ne daga cikin waɗannan mataimaka nawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair ibn al-Awwam ya halarci ainihin bai'atul Ridwan, wannan caffar da aka yi ta Ridwan a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suka fita yin umara. Ya aika Uthman ibn Affan cikin garin Makka domin ya isar da saƙon shi zuwa ga Qurayshawan Makka cewa zai shigo Makka. Uthman ibn Affan ya yi jinkiri wurin dawowa sakamakon wani abu da ya riƙe shi a garin Makka, har aka yada jita-jita cewa ai an kashe Uthman ibn Affan. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi sahabban shi su mishi mubaya'a akan ɗaukan fansa ta ainihin abin da aka yada cewa an kashe Uthman ibn Affan. Az-Zubair ibn Awwam yana daga cikin waɗannan sahabbai da suka yi wannan mubaya'a ta bai'atul Ridwan, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ya gafarta ma gabaki ɗayan sahabban da suka yi wannan bai'a, kamar yadda ya bayyana haka a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Fath. Allah subhanahu wata'ala yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Saboda haka Az-Zubair ibn al-Awwam yana daga cikin waɗanda suka dace da wannan falala da kuma yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Az-Zubair ibn al-Awwam mutum ne da ya shahara da kyawun hali, mutum ne da ya shahara da yawan ibada da kuma karamci, domin yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da dukiya mai tarin yawa, domin ya kasance mutum ne ɗan kasuwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi akan wannan dukiya tashi, ya kasance yana sakhara ta, yana ciyar da ita wurin ɗaukaka addinin Allah, wurin ɗaukaka kalmar shi. Kaɗan daga cikin falalar wannan sahabi mai daraja Zubair ibn al-Awwam, na farko shine yana daga cikin sahabbai da aka yi ma bishara da gidan aljanna tun suna gidan duniya, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Abu Sa'id, a cikin hadithin Sa'id ibn Zaid da kuma hadithin Abdurrahman ibn Auf da muka sha maimaitawa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma waɗannan sahabbai guda 10 bishara da gidan aljanna. Baya ga haka, daga cikin falalar wannan sahabi Az-Zubair ibn al-Awwam shine kasantuwar shi ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗai ya ishe shi falala, ya ishe shi daraja, domin kamar yadda muka sani matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi ne mai girma, domin bayan annabawan Allah subhanahu ta'ala da manzannin shi a cikin al'ummu gaba ɗaya babu wasu mutane da suka kai falala da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, Az-Zubair ibn al-Awwam yana daga cikin sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Wannan ita ma wata falala ce ta musamman, domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka cewa Allah subhanahu ta'ala ya leƙa zukatan sahabban da suka halarci yaƙin Badar, ya ce if'alu ma shi'tum aw isna'u ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ma'ana ku aikata da abin da kuka ga dama, na gafarta muku, na yafe muku.
Haka zalika Az-Zubair ibn al-Awwam yana daga cikin sahabban nan guda shida da Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya zayyana su a matsayin waɗanda za su ja ragamar zaɓen wanda zai khalifance shi bayan rasuwar shi, a lokacin da aka soke shi yana cikin sallah, lokacin da wannan mamajusan Abu Lu'lu'ata ya soke shi yana cikin sallah, da Umar ibn al-Khattab ya fuskanci cewa rayuwar shi ta zo ƙarshe, ya bar wasiya cewa ya zaɓi wasu mutane guda shida, su ne Abdurrahman ibn Auf da Az-Zubair ibn al-Awwam da kuma Talha ibn Ubaidillah da Ali ibn Abi Talib da Uthman ibn Affan da Sa'ad ibn Abi Waqqas, a matsayin waɗanda za su tattauna su zaɓi wanda suke ganin ya cancanta ya ci gaba da jin ragamar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika daga cikin falalar wannan sahabi Az-Zubair ibn al-Awwam shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mushi shaida da cewa shi shahidi ne tun yana duniya, kamar yadda ya zo a hadithin nan da manzon Allah sallam wata rana ya hau kan dutsen Hira da shi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali da su Talha da Abu Ubaida da sauran sahabbai. Dutsen Hira ya wani irin girgiza, sai manzon Allah sallam ya ce, ya kai Hira, ka natsu, domin waɗanda suke kanka annabin Allah ne da kuma siddiƙi da kuma shahidai. Ma'ana Az-Zubair ibn al-Awwam yana cikin shahidai a kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka. Wannan kaɗan kenan daga cikin falalar shi. Ɓangaren abin da ya shafi ilimi kuwa, Az-Zubair ibn al-Awwam yana daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka rawaito hadisai daga gare shi, duk da bai rawaito hadisai da yawa ba sakamakon kasancewa mafi yawan rayuwar shi ya shagaltu ne wurin jihadi da kuma gwagwarmaya wurin ɗaukaka karma Allah. Amma duk da haka ba a bar shi a baya ba wurin rawaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da hadisai guda biyu da Al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wurin rawaito su. Haka kuma al-Imam al-Bukhari ya keɓanta da rawaito hadisi guda ɗaya daga gare shi, Muslim kuma ya keɓanta da rawaito hadisi ɗaya daga gare shi. Al-Bukhari hadisi huɗu, Muslim hadisi guda ɗaya. Haka zalika yana da hadisai guda 30 gaba ɗaya hadisan da aka rawaito daga gare shi kenan a cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. ‘Ya'yan shi Abdullahi da kuma Urwa sun yi ruwaya daga wurin shi, da kuma sahabi Abdurrahman ibn Auf da Al-Ahnaf ibn Qais, dukkansu sun yi ruwaya daga wurin Az-Zubair ibn al-Awwam. Haka zalika Az-Zubair ibn al-Awwam yana daga cikin sahabban da suka kasance suna rubuta Alƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ya rasu a shekara ta 36 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aka yi wannan yaƙin da aka fi sani da yaƙin Jamal, wanda wannan yaƙi ya faru ne sakamakon abin da ya faru na aika-aika da waɗansu 'yan tawaye suka yi na kashe khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na uku, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Wannan aika-aika da waɗannan mujrimai suka yi ta tayar ma sahabbai hankali. A lokacin bayan an yi ma Sayyidina Ali mubaya'a ya zama khalifa, wasu daga cikin sahabbai suke ganin cewa abu na farko da ya kamata a yi shine a bibiyi waɗannan mutane da suka yi wannan aika-aika, a kamo su, a tsera musu da hukunci, a yi kisasi. Daga cikinsu akwai Az-Zubair ibn al-Awwam da kuma Talha ibn Ubaidillah da irin suna na Aisha radiyallahu anha. Waɗannan sahabbai sun ja ragamar wata runduna da suka tafi zuwa garin Basra domin haɗin kan mutanen garin, domin mafiya yawan waɗanda suka yi wannan aika-aikan suna cikin garin ne. Suka nemi haɗin kansu domin su fito su ba da haɗin kai a kamo waɗannan mutane a tsayar musu da haddi. Ali ibn Abi Talib lokacin da ya ji labari ya taho daga garin Madina domin ya haɗu da waɗannan sahabbai, ya tattauna da su, ya ji me yake tafe da su. Allah subhanahu ta'ala ya kaddara haɗuwarsu, inda ya aika musu wakilin shi Alqaqa ibn Amr, ya zauna da su, ya ji abin da suke tafe da shi. Suka bayyana mushi cewa ba abin da ya fito da su face neman sulhu da kuma ɗaukan fansa akan waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman ibn Affan. Sayyidina Ali ya yi maraba da wannan magana tasu, amma duk da shi yana ganin cewa abin da ya fi kamata shine a ba shi goyon baya wurin tabbatar da daula ta ƙara kafuwa, sannan daga baya sai a ɗauki fansa akan waɗannan mutane. Sun samu fahimtar juna tsakaninsu da Sayyidina Ali radiyallahu anhu a wannan lokaci. To amma su waɗannan mutane da suka yi wannan aika-aikar, hakan bai musu daɗi ba, domin sun fahimci cewa in dai aka samu fahimtar juna to ƙarshe Su ne za su kwanciki, domin su ne waɗanda suka yi wannan aka aika, suka yi ƙoƙarin tada fitina a tsakanin ɓangarorin guda biyu cikin dare, suka haddasa fitina wanda wannan ya sanadiyar faruwar wannan yaƙi na Jamal, aka kashe da yawa daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair ibn al-Awwam a lokacin da ya fuskanci wannan al'amari ya zama fitina, ya janye ya fita, bai yi musharaka a cikin wannan yaƙi ba. Ana farawa da ya ga alama abin ya zama fitina, za a kashe musulmai, musulmai za su kashe junansu, ya janye jiki ya fita. Akan hanyar shi ya isa wani wuri da ake kiran shi Wadi Siba. Wasu mutane wanda daga cikinsu akwai Amr ibn Jurmuz da suka ji labari suka bi shi a baya. Shi wannan Amr ibn Jurmuz shine ya fara sukan Az-Zubair ibn al-Awwam ta bayan shi. Nan take Az-Zubair ibn al-Awwam, kamar yadda muka sani, da yake jarumi ne sadauki, ya kan shi ya murƙushe shi. Yana ganin alaman cewa Az-Zubair ibn al-Awwam zai halaka shi, ya ihu ya kira sauran abokan shi irin su ainihin Fadala da kuma Nufai, su biyu suka zo suka rufe kan Az-Zubair ibn al-Awwam suka kashe shi a wannan wuri na Wadi Siba a shekara ta 36 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair ibn al-Awwam ya rayuwar tsawon rayuwar shi yana mai ƙoƙarin yaɗa kalmar Allah subhanahu wata'ala, har Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar shi, ya karrama shi da samun shahada. Waɗannan mujrimai suka kashe shi suna mai zaluntar shi. Ya rasu ya bar 'ya'yaye da yawa, kusan an haifa mishi 'ya'ya kusan guda 20, 11 daga cikinsu maza da kuma mata guda 9. Daga cikin 'ya'yan shi da suka fi shahara akwai irin su Abdullah ibn Zubair da kuma Urwa ibn Zubair. Sannan ya bar mataye da yawa waɗanda suka fi shahara daga cikinsu shine Asma binta Abubakar Siddiq da kuma Atika bintu Zaid da kuma Ummu Khalid bintu Khalid ibn Sa'id da kuma Arrubab bintu Anif. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin matayen Az-Zubair ibn al-Awwam. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara yarda, ya ƙara falala da tsira da rahama ga wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. A nan za mu dakata, sai Allah ya sake sada mu a shiri na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا.
Tambayar mu ta yau ita ce, a mecece alaƙar da take tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Az-Zubair ibn al-Awwam? Tambayar mu ta yau ita ce, a mecece alaƙar da take tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Az-Zubair ibn al-Awwam? Tambayar mu ta yau ita ce, a mecece alaƙar da take tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Az-Zubair ibn al-Awwam?